Gidajen mai a Najeriya za su fara sayar da litan mai akan Naira 739 a cewar matatar Dangote. Kotun Ƙolin Najeriya ta ce shugaban ƙasa na da ikon ayyana dokar ta ɓaci a kowace jiha domin tabbatar da doka da oda. Jama'a, barkanmu da dare, ga takaitattun labaru daga wannan tasha ta Hausa News Today. A ƙoƙarin kwantar da rikici da cacar baki tsakanin shugaban kamfanin Dangote da na hukumar kula da albarkatun man fetur ta Najeriya, Aliko Dangote da Faruk Ahmad, kwamitin haɗin gwiwa na majalisar wakilai kan albarkatun man fetur ya gayyaci ɓangarorin biyu domin gabatar da ƙorafe-ƙorafe da kuma zarge-zargen su a gaban kwamitin, tare da umurtar su da su dakatar da mayarwa juna martani a kafafen yaɗa labarai. Kamfanin matatar mai na Dangote ya ce daga ranar Talata gidajen mai a Najeriya za su fara sayar da litan mai akan Naira 739. Idan dai ba a manta ba, kamfanin ya sanar da rage farashin litar mai zuwa Naira 699 a kan kowace lita. Kotun Ƙolin Najeriya ya ce shugaban ƙasa na da iko a kundin tsarin mulkin ƙasa na ayyana dokar ta ɓaci a kowace jiha domin tabbatar da doka da oda. Jam'iyyar APC a jihar Zamfara ta yi watsi da zargin da ake yi wa ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle da alaƙa da 'yan bindiga. Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya yi alƙawarin gina wata gidauniya domin tunawa da marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wadda za ta ci gaba da wa'azin zaman lafiya da kuma fahimtar juna a tsakanin al'umma. Takaitattun labarin kenan, kar ku manta ku yi follow, ku yi like, ku yi sharing, sannan ku bayyana mana labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a comment section. Mun gode.